Ta TV abin kalla don nishaɗin kowa dangi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A he kuna ciki.
Maraba a.
A'a.
A'a, shigo mana.
A. Salamu alaikum.
Yau ni da babban bako a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi. Ai ina zuwa gida.
Dan kare.
Ko zama ban ba, ina miƙa ledar cefane. Sai aka ce ai ke ce kika turo kina nema na. Sai nace Allah ya sa lafiya. Allah sarki. Ya kwana biyu?
Wallahi lafiya lau.
Ya rana?
Lafiya alhamdulillah. A babban mai gida.
Alhamdulillah. A ƙwarai fa.
Kai kuma shuru ba awo ba ce fa ne haka ake auren anya.
To ai kin san shi lamari na Ubangiji. Abubuwa ne sun yawa wallahi, sun tattari gaba ɗaya sun yawa.
Amma dai ko sun ababen ce a amarya ba.
Akwai da nake aiki. Karfe 7 na asuba. Ana fitowa daga sallan asuba wani sa'in nake tafiya kasuwa.
Ikon Allah.
Ba na dawa sai irin wannan lokaci. Wani sa'in ma sai an sha ruwa an yi komai nake dawowa.
Ikon Allah.
Eh.
To na angwatawa.
Eh, a lafiya kalau wallahi.
A
Wallahi tana nan.
Eh. Haba babban mai gida, cigiya nake, cigiya nake.
Wallahi tallahi.
Kan baka garin nan? Daman ba komai bane.
To.
Wallahi magana yarinya nan ne da ɗan uwanka.
Au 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 au. To.
In ka kula za ka adira na ɓaci.
Gaskiya ne, na fahimta.
To wallahi abubuwa ne duk sun caɓe a cikin gidan nan.
To.
Shi yasa na ce maza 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 a kirawo mun kai.
To.
Saboda shi so yake ga ya auren dole.
To.
Yi mata auren dole.
A gidan nan?
A gidan nan.
To.
Kuma ka san ba zai yi ba gaskiya.
Ba dama zuwa maka da kare.
Akwai wanda take so. Akwai wanda ike so.
To, kowa da nasa.
In takaita maka mana ma da ne bincin yaron nan. Wasu ka ce ai yara bai da wata sana'a sai ta saka shi.
Shi wanda yake so.
Shi wanda yake so ibata.
Da kuɗin yasan kashi za ta tare.
Saboda Allah ka gani dai. Ba wai yasan kashin ne bana so ba. Ko kuma ce masai ne.
A sana'a ce.
Kaga sana'a ce mai kyau ko ita ma.
Mai kyau sosai ma kuwa.
To amma kar ai wa yaro auren dole. A bashi abin da yake so. Ai sana'a sana'a ce, abin mutum je isa ta ai.
Eh, gaskiya ne wannan.
Ai daga je ka ce ana ihu bara ce ga shi ya je yasan kashin sa ya fito ya wanka fes. Za ka ce masa kashin sa ba. Domin ai sana'a ce.
Gaskiya ne.
Amma a ce za wa yaro auren dole.
Kuma
a zo ya mace, a zo kuma aure bata zauna ba.
Ina magana zama
a baka ɗan ƙanƙano ba zawara a gida.
Ba zai yi.
Kaga irin haka mutanen yanzu ba su gane ba, suke tara mana ƙananan zawarawa sun yawa.
Gaskiya ne.
Bar sai da za mu a birnin.
Gaskiya ne malama.
Shi sa to bari in kirawo ka. Ka zo mu zauna mu magana, kuma tunda yana jin maganar ka. Ka ba shi shawara, ka ja masa kunne a yi abin da zai yi domin a samu a zauna lafiya.
In ma bai ji ba wannan karen zai kare ji.
Ka gani? To shine abin da yasa wallahi isa na ce ka zo kenan.
To alhamdulillah.
Ka ji abin da ke damuna.
Kin yi daidai. Kin yi daidai wannan zancen. Gware da kike kira raba gaddama. Da yake wannan zancen, da ya tattaro yake wannan zancen. Waye shi haka lokacin da lokacin mu dukkanin mu da aka aure haka aka yi mana. Mu ma haka aka yi mana, su ma ba haka aka yi musu ba. Shi ma ba haka aka yi mar ba. In haka aka yi masa ai ba zai ji daɗi ba. Tun da zuwa ya ce ga abin da yake so aka bashi abin da yake so. Ko ba gaskiya ba? To saboda haka ta inda aka hau ta nan za sako. Yarinya abin da take so haka za a yi. Kin yi tunani kuma da kike kira ni kika gaya min kin yi nazari. To saboda haka ina yarinyar? A ina take? Me suna ba? Me suna baba? Yabba. Yabba. Gwara a yi ta a warware ta saboda ni ma ba zan tsaya in jira ba.
Gaskiya mun ce ina kira kan aikin gama ya gama.
A'a ƙwarai fa. Ai ba a'a ba zan wasa ba. A ina. Tab tab tab.
Ina inda.
Lafiya kalau. Mai sunan baba a kina ciki.
Ina ciki.
Yau kin san shi ta inda aka hau ta nan za a sauko. Abin da ya sa nake a kira ta saboda ita ma in ƙara jin zancen nan daga bakin ta. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ka san da abin da zaka tara in zaka tare rigima ko kura zaka tara ka tare shi gaba da gaba. Eh, saboda nisan kwana sai da gwaji. Ah, mai sunan baba ke magana yanzu zancen ki muke. Mai sunan baba yawwa abin da ya sa ina so in ji Wannan magana daga bakin ki. Yaron nan kina son shi? Ba gwalan gwatsa za ki min ba. Ki faɗa da bakin ki ce eh na son sa. Ya shiga kunne na. Ah! Ni ka za kina min biye biye. A'a, ba kada kai za ki min kaman kadangare ba. Kina son sa? A'a.
Ki magana mai kina son kuma kya son sa?
Ina son shi.
Yawwa! Madalla. Yanzu ka kin ji yadda zan tare rigima kenan, saboda ni gurin baban ki zan je, saboda yaƙi, yar ƙaramin yaƙi, yar wata tashin hankali in ya nemi mu sai mu.
Ka ji ko?
A kware kwa.
Ka ji da kunnen ka ko?
A na ji.
Amma zai mata wannan amaya mai mata auren dole.
Dokin jirinta. Wai tukuna ma. Wai shi wannan yaron me ya dalilin da ya sa shi baya son sa?
Wai baba kawai saboda yana sa ƙananan kaya shine wai ba zai bani.
A kan ƙananan kaya? Shi ya manta lokacin da yake sa ƙananan kayan ake ce masa John William. Ni kuma bai da ake ce mu. Lokacin ma wanda ƴar kuyar ce haka yake sa ta. Gware gware yanzu sunan zamanin ma yanzu tana kawo ne. Amma lokacin bai iya nan wurin. Wallahi ta dai.
Ka ji ko?
Dan wa ga da buɗe. Idan dai gurin nan. Abin nan William ake ce masa.
Shi ne ko?
Kwarai kwa. Ni kuma saboda na hanna dan sa mai irin yar fanka fankan nan za ki ce mun fila. To har ka har ya zo da ta wani da sa ƙananan kaya. To kin ga kar ki ji wani an ce ko ana faɗa taskar labarai wani ya kai ƙarin ɗan uwansa ko kun yi rigima da ɗan uwansa, ki tsaya kina biye biye ni akan wannan yarinya tun da na ji da kunne na yanzu gobe ina dawowa daga kasuwa to da wannan matsalar zan tashi.
To ni da abin da nake so dai mai kaga na gode, na gode.
Ba Ai kwanta da hankali.
abu da hankali. Eh, abu da hankali.
Ke kuma ki samu yaro ki ce magana ta ƙarshe. A kai ta ƙarshe.
To gaskiya to na gode.
Eh, magana na kai shi ƙarshe.
Amma ko na daɗin zuwa.
Insha Allah.
To na gode. Na Lafiya.
To madalla. Kawai ki tattara, ki tattara magana ce din rigima da kuka ji muna yi ba ruwan.
Ta.
Eh, magana ce ta ɗan uwa da ɗan uwa.
Gaskiya ne. To shi ke Allah kiyaye.
Madalla, Allah ba alheri.
Ina ba mai gida.
Masha Allah.
Ya kawo kayan daɗin.
Eh, gwada
Ka lafiya. Ina so hada tale-tale fa. Kai Allah ya kyauta. Gwanda aka yi hakan. An gwara ne kira shi na ga mun sai mana maganin abu. Haba wannan mutum da kawai ka kan ba malami ba. Ko ba ma yau kana ma yau da cabi zaki zaki ya baka yarda da shawara. Allah dai kyauta. Da shi kije ki ƙara samun aikin zaki ɗan yi.
Yawwa. Allah ya sa in tarar da shi. Yawwa, ashe kana nan. Ai tun daga can nake ta zance ina ta sambatu nace Ubangiji Allah ya sa kana nan. To a nan za mu zauna?
Nan za a zauna.
To madalla. Madalla.
Yau madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa. Masha Allah. Barka dai.
Yawa barka.
Ya gari?
Lafiya.
An wani lafiya?
Ya hanya kuma?
Madalla.
Ya mutanen gidan?
A'a, lafiya lau.
Ka baro su lafiya?
Kalau.
To masha Allah.
A ka san wani sa'in abinda babba ya hango yaro ko tsani ya hau ba zai hango.
Eh. Na.
Amma wani sa'in yaran ma suna hangowa, kawai fahimta ne ba a yi. Wani sa'in yaran sai su hango, manyan ba hangowa suke ba. Yaya maganar nan fa da kai nake.
To ai gara ka fito fili ka faɗi cewa ga abin da nake nufi ba wai ainihin kana
Ka san ni dan baron ne, ni ba ruwana da wani biye biye.
To.
Ko ba gaskiya ba. Magana ne akan yarinyar nan. Ya kamata, bai kamata da girman ka ga shekaru ya fara tare da shekaru a ce har yanzu ba a yi karatun ta natsu ba, akwai matsala. Saboda yarinyar nan abin da take so daban, abin da ake ƙoƙari za a bata kuma daban. Saboda ni tunanin da na yi da nazari da na yi, saboda kar a zo a ba yarinyar nan abin da ba ta so, mu zo mu ringa safa da marwa tsakanin gidan sirkai da sirkai. Kai can kana tuno mu, mu kuma can yan kallo suna makota suna tuno mu, suna nuna mu da baki, can kuma mu muna zuwa muna bada haƙuri. To ba zai yiwu ba, saboda a san yadda za a yi yarinyar nan yau kuka gobe kuka, gaba ɗaya ta zama mage, kaga ba zai yiwu ba. Ya kamata a dubi Allah, a dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gyara sunan manzon Allah, a ɗauki abin da ya yi.
Dakata, dakata, dakata.
Sai a bata.
Na ce dakata da.
Yanzu kana nufin kai ma da kai za a haɗa baki a ce a cikin gidana ni ban isa na nazartar da hukunci ba kenan? Na ce ga wanda zan ɗaura yarinya aure da shi, kai ma wato a haɗa baki da kai ka ce ba haka ba kenan ko? So kake A rena ni kenan a cikin gida.
Ya amar nan.
Duk tsufan nan na da shekaru na, in na faɗi magana a baje take nan ko?
To.
Ni na zama yaron kenan, ni ne ban hau tsanin ba kenan koko dai a ni na hau tsanin ban kuma hango daidai ba.
Ma a baka hango daidai ba.
To sai ka nuna min daidan na gani.
A ni na hango daidai. Baka hango daidai ba. In ma tsanin ne da kawo kai baka hango daidai ba.
To na dai gaya maka abin da na ga damar zartarwa a gidana, wallahi shi za a zartar.
A'a.
Ban ga kuma bai canza mun ba.
To sai an canza wallahi. In dai wannan yanayin da ake ciki ne, wallahi sai an canza.
Ka san Allah?
Wallahi sai an canza.
Ka ga yau ba dan kai dan uwana ba ne? To sai na kifa mamari a wajen nan.
Sai kai ta mutu.
To yarinyar nan dai sai yaron nan Musbahu za a ba ita. Kuma da shi za a daura aure.
Waye musu babu? Waye shi? Waye shi?
Wanda Wanda na ce za a
Waye shi? Da wanda ya daure masa gindi, Allah ya tsine masa albarka.
Ni kana ga?
A ni da na ce wanda ya daure masa.
Na haifi na ka zo ka ci mu mutunci.
To da ka haifa mu ba mu da izini akan yarinya kenan. Kaga tan yanzu ka fara yar wari, ka fara yar ware, ka ware, ka nuna kamar ni ban isa da yarinya ba. Yanzu ko yarinyar rayin kunya ta mun, ka kai ba ruwanka.
Kamar ya rashin kunya.
A to ba ka da muna.
Ai in kana magana izini ne, abu izini na yarinya in ya biyayya, kai ma sai ta maka biyayya.
Kamar abu izinin wa?
Ni fa kaga maganar nan ta.
Allah ya tsine izinin naka. Yaya? Allah kwa. Ni akan faɗan gaskiya ba ka daina nuna ni kamar wata Ramadana ko Allah ya tsine ma baka mota baka zama motar kwana kwana ba.
Yanzu ni za ka zo a ƙofar gida ka ciwo mutunci saboda Allah?
Ai aka ce Ka san tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya ka.
kana mutum dan wana. Ya ci ubansa jakin, nace ya ci ubansa jakin dan uban jakin. Ka ji ko? Tun da ka zo ƙofar gida na
Ai kai ka dawo, kai ka dawo.
Kaka ƙara dawo ƙofar gida.
Wallahi kai ka dawo.
Allah nace kaka ƙara dawo.
Amma da girma da arziki ina baka girman ka.
To nace kaka ƙara dawo.
To ba za ka ga wulakanci ba sai yan hizba sun zo sun dasa maka ankwa za ka gani.
Hizba?
Eh kware fa.
Ka kira
Tun da ita yarinya ba ta da wayan da za ta mutu.
Ka kira komandan garin nan.
Zan tattara, zan tattare, in tarkace, in yi wajen hizba su zo su mun maganin ka.
Ni din?
Kware fa.
Illallahu Muhammadu Rasulullah. To wallahi a ci mu mutuncin din. Tun da an dai akan yarinyar nan ne Allah sai dai a ci mu mutuncin, amma ba zan fasa ra'ayina ba. Kuma aure da yaron nan Allah kama an daura ne in dai musu bawu ne. Tun da ni ra'ayina shi ya nuna shi yake so, Allah sai an daura auren nan. Na ga wanda zai canza mun.
Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin.